Quran chapter 33 verse 21.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Zan ɗauki nauyin karatun yara marayu da masu hazaƙa da suka kammala makarantar nan mai suna Garkuwa Global Community Secondary School 'Yan Ɗaki zuwa makarantar gaba da sakandare, in ji wanda ya asasa makarantar, Honorable Ismail Usman 'Yan Ɗaki. Honorable Ismail Usman 'Yan Ɗaki ya faɗi haka ne a ranar Lahadi 5 ga watan 11 shekara ta 2023, yayin da makarantar ta shirya gasa tsakanin ɗaliban domin tabbatar da hazaƙar da suke da ita. Honorable Ismail Usman 'Yan Ɗaki ya ci gaba da cewa.
Rana ce mai matuƙar muhimmanci da kuma tarihi a gare ni a rayuwata, kasancewar ayyukan alherin da muke yi sun fara bayyana, an fara ganin amfaninsu. Muna yi ma kowa fatan alheri. An umarce ni in yi bayani na ci gaban da aka samu a wannan makaranta. So na farko, ci gaban da muka samu a kasantuwar mun yi iyaka ƙoƙarin mu kashi 95 cikin 100 mun kawo kayan aiki na koyo da koyarwa. So kuma muna da malamai bakin gwargwado ingantattu waɗanda suke tahiyar da makarantar nan bakin gwargwado. Za a iya ba su maki kashi 90 cikin 100 da haƙuri da juriya da koyawa da fahimta. Kuma duk wanda ke 'Yan Ɗaki ya san a 'Yan Ɗakin ma waɗannan malamai suna ɗaya daga cikin mutanen da suke da ƙwaƙwalwa da fahimta a duk inda suka yi karatuttukansu. A muna yaba ma wannan malamai da jajircewa da suka yi da kuma irin abubuwan da suke yi na taimakon ita wannan makaranta. Samun su an samu ci gaba. Abu na gaba da ya sa makarantar ta ci gaba, fili da ke akwai na karatu da muka zo aka saya, aka kuma yi aka ƙoƙari aka inganta shi, aka ban ma makaranta shi. Ba za ka samu wannan hilin ba an gina wani gida cikin shi. Fili ne kadai na makaranta don gudanar da makaranta. Mun riga an yi haƙuri da duk abin da ke akwai na kuɗi da dukiya, sai dai mu kawo mu ƙara zubawa. Mun ƙara samun ci gaba. In aka duba a bayana, akwai gida da muka saya ko gidaje a baya na ƙara buɗe makarantai, wanda cikin yanzu muke sabbin gine-gine. Tabbas ga su nan. An ƙara samun ci gaba a wannan makaranta. Shugaba gwamnati a ƙarƙashin jagorancin shugaban ilimi na bai ɗaya na ƙaramar hukumar Kaita ta ba mu dama da SUBEB mu iya hidda yara daga suka gama firamare. Duk Najeriya, makarantar da aka gama firamare a doka akwai certificate da ake ba da. Mu ma makarantar mu ta zama makaranta, muna iya fitar da yaro a doka mu ba shi certificate a primary section. Sannan a secondary section, ci gaban da muka samu, ita Ministry of Education ta kawo mamu ko ta ba mu dama, kasancewa sun zo mamu supervision, sun duba malamanmu, sun duba kayan aikinmu, sun duba irin yadda muke koyarwa a cross ventilation da kuma wurin koyarwa da muke da shi. Sai suka ba mu dama mun cancanci a ba mu principal wanda gwamnati ita za ta riƙa biyan wannan principal. Kuma cikin ikon Allah aka ba mu zaɓi, ko su turo mamu ko kuma an muna da shi mu ba da suna a bashi principal, wanda cikin ikon Allah muka sanya ɗan 'Yan Ɗaki, mutum mai mutunci, mutum mai muhimmanci, muka ba da sunan shi aka ba shi principal a wannan makaranta, shine Malam Abdulmumin Mai Kuɗi. Saboda haka muna mai fatan alheri. Tun da zo makarantar nan ƙoƙari yake yi, ba nuna wani bambanci, ba nuna wani ƙabilanci, yaya makaranta za ta ci gaba. A madadin makaranta da uwayen yara, muna ma gwamnatin jihar Katsina godiya da ta turo mu Malam Abdulmumin Mai Kuɗi domin ya sanya ido a wannan makaranta, ya ba ta rahoto ko ya kula mata da wannan makaranta. Ci gaban da muka samu a wannan makaranta bai ƙare ba. Akwai hidindimu da ake yi kala daban-daban na yau da kullum da kuma haƙuri da juriya da malamanmu suke yi da ingantattun malamai kamar yadda na ce a baya. Saboda haka mun samu ci gaba, muna samun ci gaba. Ministry of Education ta ba mu dama muna iya yaye yara 'yan aji uku, ma'ana junior secondary school, wanda wannan junior secondary school bana shine shekara na uku da yaranmu nan ake kawo masu Abin nan question papers daga Ministry of Education, su zanna su yi jarabawa ta JSCE kamar yadda kowace makaranta a Najeriya take JSCE. Makarantar Garkuwa Global ita ma tana yin JSCE a cikin wannan makarantar. Abu na gaba da muka samu mai muhimmanci shine da iyayen yara suke ba mu haɗin kai na turo yaran nan cikin lokaci da kula da su da tsaftacewa. Sannan mun yi iyaka ƙoƙarin mu. Abu na gaba, mun ƙara expansion na toilet toilet da muke da su. Mun samar da ruwa ingantacce akalla mita 100 da wani abu a cikin dutse da aka samu yaran nan suna amfani da shi. Ga tankuna can muna kallo da al'ummar garin Yan Ɗaki. Sannan abu na biyu, sai maganar abin da muka sanya gaba ko kuma ƙalubalen da muke fuskanta a wannan makaranta. Muna fuskantar ƙalubale na rishin wurin zama, ma'ana azuzuwa da muke da su, da kuma ƙarin ban ɗakuna da ya kamata a ce muna da su a wannan wuri. Sannan da ƙarin ma in ya yiwu malamai da muke da su, da ake da su, a samu akwai ƙari don a samu akwai hutu da hutawa cikin tsarin koyarwa. Sannan muna yin kira ga duk wanda yake stakeholder ne, tun daga ƙasa da jiha, musamman shi mai girma gwamna, da wannan koke na wannan makaranta. Ni dai na asasa, na kuma yi iyaka ƙoƙari na, ko kuma ina iyaka ƙoƙari na domin ba mu al'umma ta gudunmuwa. So muna kira ga mai girma gwamna, duk da muna da hannun da za mu kai gare shi, ba sai mun fiɗi ba gaban kowa, amma ya kamata gaban iyayen yara su ji mun kai koke ko kuma muna kai koke irin ayyukan alherin da ake ma ilimi. To muna roƙo wata ma wannan makaranta ta shigo cikin wanda za su amfana da wannan abu da ake yi. Sannan muna kira ga ƙungiyoyi masu zama kansu irin su Ajayan da duk wata ƙungiyar da take taimaka ma ilimi ta shigo cikin wannan makaranta kai tsaye ta ba ma al'umma gudunmuwa da kuma ba su haɗin kai domin a taimaka ma wannan al'umma. Sannan ba za mu kushe ba sai mun yi godiya ga shi mai girma a sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Kaita, kasancewar yadda yake yin ƙoƙari ko kuma malaman da aka ɗauka haɗin gwiwa da shi SUBEB chairman sa'a da muka shi ma ɗan Kaita ne, Alhaji Kabir Gafiya, ya yi mu alƙawarin in Allah ya da idan aka wa'annan malamai da za a ɗauka sabbi, za a kawo wannan makaranta ɗauki na malamai da ɗauki na kayan aiki, ƙarƙashin kuma shi jagoranci mai girma ES Alhaji Babu Abashen Ɗaki. Muna kuma ƙara kira ga duk wani stakeholder, tun daga ciyaman na ƙaramar hukuma da duk wani mai ruwa da tsaki a wannan wuri, a wannan gari. In ma sai da gero kake da wake da duk abin da ke sai da nuna ta hawa yake kaɗan, wannan makaranta assasawa aka yi, aikin alheri ne aka assasa. Ko da shawara ka ba da ta alheri a ci gaba, to abin da yana da kyau. Mai iya shigowa da shawara, mai iya shigowa da ɗan abin da Allah ya hore mashi na kuɗi da kayan aiki, to muna roƙon alfarma a shigo a ba al'umma gudunmuwa. A wannan gabai gaskiya ba zan aji abin magana ba sai na yaba ma Alhaji Siraju mai kamfanin AS Mutunci, saboda ina yana nan wuri, irin gudunmuwar da yake ba da, duk in ta liƙe mani na albashi ya zo, in na kasa zan kira shi, ko ban taɓa kiran shi ba da ɗauki ba aka albashi a wannan makarantar.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, sakataren ilimi na karamar hukumar Kaita, Malam Rabiu Abashe Ɗaki, ya bayyana cewa.
A ila yau kuma zan yi tabbatar mu ainihin shi shugaban wannan makaranta da cewa kamar yadda ya bayani, insha Allah hukumar ilimi ta karamar hukumar Kaita da jiha ma, insha Allah za mu yi ƙoƙari muka cewa duk taimakon da ya kamata mu taimaka domin ganin cewa ilimi ya ci gaba wannan wuri, in Allah na za mu ci gaba. Alhamdulillah. Muna fata Allah Ubangiji ya mana jagoranci, Allah ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa mu ga cewa mu yi bakin gwargwado abin da ya kamata mu yi domin ci gaban ilimin wannan ƙaramar hukuma tamu da jiha mu da ƙasar baki ɗaya.
A nashi jawabin, Galadiman 'Yan Ɗaki Alhaji Bello Abubakar 'Yan Ɗaki ya bayyana cewa.
To alhamdulillahi, wannan bayani da ya gabata ko kuma bayanai sun gabata daga education secretary da kuma shi kan shi shugaban wannan makaranta. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, bawan Allah nan ba wannan makarantar ɗaya kawai ya tsaya ba fa, don ku sani ba nan kawai ya tsaya ba a wannan makaranta wadda ake ce ma Garkuwa Global, ba nan ya tsaya ba. Saboda ni ne dil sai dai a bugo mani a ce mani na san Sama'ila Garkuwa, Ce eh, yanzu ya tashi nan yana nema ma garin 'Yan Ɗaki kaza, sai dai a bugo mani a ce yana nan, ga yanan na san shi, ga yanan yanzu ko ya ban nan wurin ya sa hannu bisa ga wasu al'amurra na magana 'Yan Ɗaki. To ba zan ci gaba da, saboda idan na ce zan ci gaba da ainihin abin da aka bugo mana ake gaya mani, tsakani da Allah sai mu kai magariba ina gaya muku ainihin abubuwan da aka bugo na ci gaban 'Yan Ɗaki, wanda shi wannan bawan Allah yake bisa a gari. Ba kuma 'Yan Ɗaki kawai ya tsaya ba, duk ƙaramin hukumar Kaita, idan za ku je Dankama, za ku je Kaita, za ku je dukkan garuruwan Magaddan nan, muna bayani da Magaddan nan cewa wannan bawan Allah in yi godiya wurin shi, in ƙara yi mashi addu'a, mu sa a mai addu'a, saboda yana son a kawo ci gaba, yana kawo ci gaba bisa ga ƙauyukanmu.
Ɗaliban makarantar sun gudanar da wasanni daban-daban irin su Drama Club da gasar Press Club da kuma Jet Club.
Aphrodisiac.
A P H R O D I S I A C. That is aphrodisiac.
Okay, that's very good. Thank you very much, Madam Shehu.
Every other club in a secondary schools, Jet Club has a purpose, which is to create science awareness and raise engineers, technicians, and scientists from a young age. The motto of the Jet Club is nurturing the future science. The importance of the Jet Club. Jet Club is beneficial for several reasons. These include creating a lifelong club for science and technology, providing basic science education to teenagers, broadening the mind.
A generator is simple a device that converts mechanical energy itself derived from coal, oil, natural gas, wind, water, nuclear reaction, or other sources.
Allah said in the Quran chapter 33 verse 21.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Indeed, in the messengers of Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you have a good example to follow for him who hopes in the meeting with Allah.
My name is Barrister Yusuf Salisu.
My name is Barrister Safiya Aminu, lawyer of Defendant Party.
My name is Barrister Muhammad Adam. Have you tell the court your name?
Yes, my name is Kallamu Plan.
Have you given money to Faisal?
Yes.
Which day and time?
Objection, my lord. My client is not on the way to exam plan which time you arrive in the
Your complaint is accepted. Take note, Barrister. Okay, my lord.
Waɗannan ɗalibai sun gabatar da su ne a gaban mahalarta taron a cikin harshen Turanci. Mutane da dama ne suka gabatar da jawabi, daga cikinsu akwai limamin ɗariƙa da na Izala, sai tsohuwar shugaban makarantar Hajiya Saratu Isa Suleiman da wasu daga cikin iyayen yara da dai sauransu. Taron ya samu halartar iyayen yara maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu Mobile Media Crew.